Za a mayarwa da maniyyata aikin hajjin bana a Najeriya rarar kuɗaɗe saboda karyewar dala. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban hukumar alhazan Najeriya Alhaji Jalal Ahmad Arabi ya ce akwai yiwuwar hukumar ka iya mayarwa da maniyyatan rarar kuɗin da suka biya sakamakon karyewar farashin dala Amurka. Alhaji Jalal Arabi ya shaida hakan ne a wata hira da kafar sadarwa ta DCL da ke intanet, wadda kuma hukumar alhazan Najeriya ta wallafa a shafinta na X ranar Alhamis. Ya ce idan misali ranar da suka yi shela dala tana naira 1,000, sai ya zamana kai ranar da ka saka kuɗinka ka saka ni ranar da take naira, wato dala tana naira 900, to ai kaga akwai ranar naira 100 kenan. Wannan naira 100 ya kamata a maida maka da ita. Ya ce ba za su jira tana yin, ba za su jira a yi asara ba. To idan kuma ta ƙara yin sama fa, aka tambaye shi, ya ce ya ƙara da cewa in dai da rai da lafiya kuma idan dai mu ne akan kujerar, to ba za mu zauna akan haƙƙin kowa ba, da izinin Allah za mu tabbatar mun biya wannan rarar. To sai dai shugaban hukumar ta alhazan na Najeriya wato ya faɗi lokacin da za a mayarwa da maniyatan ranar kuɗaɗen nasu ba, bai faɗi wato ranar ba. A mafi yawancin lokuta dai hukumar ta alhazai kan mayarwa alhazai ranar kuɗaɗen ne bayan kammala aikin haji. A yanzu haka dai naira na ci gaba da samun tagomashi akan dala Amurka, inda bayanai ke nuna farashin dala a kasuwar bayan fage na tsakanin naira 1,000 da ƙasa da haka. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumi sa a tashar mu ta ARA Digital.